Sunana Bashir Mahe. Shi Mahen nan ɗan sarkin Kano Alu ne. Sarkin Kano Alu yana da rassa guda biyu da ake bar tarihi a kansa. Dole sai an haɗa su, Sokoto da Kano. Na Sokoto shi muke fara gabatarwa saboda muhimmancin Sokoto. Shi uwarta Saudatu ‘yar Alu Babba ce, wato sunansa ya gada kenan. Alu Babba ɗan Bello ne, Bello ɗan Shehu Usman ne. Sokoto kenan. Kano kuwa idan aka ce sarkin Kano Alu, kowa san ɗan Abdullahi ne Maje Karofi. Ɗan Ibrahim Dabo. Ibrahim Dabo ɗan Malam Muhammadu. Tafiyar dai tana da dama nan, an ce kuma a taƙaice a taƙaice za a yi. Wajen uba kenan. Kuma uwata ‘yar sarki Lakwaja Muhammadu ce. Shi ya fara sarauta a Lakwaja, domin ta gari ne da Turawa suka zo suka kafa don za su ajiye kayan faɗan yaƙi arewa. Saboda haka shi aka kawo shi, sai ya zama duk abin da Turawa suka kawo na sayarwa a nan ake saukewa, shi kuma ke sayar da su a baza arewa. Daga nan muhimmancin sai aka masa sarki. Ana ce da shi Muhammadu Mai Ƙarfi. Da ƙarfi, da ƙarfe, da ƙarfin halin bayarwa. Shi baya gajiya da kyauta. In an yo ciniki na kamfani sai dai a ɓoye. Shi sa ake masa wani kirarin da ƙarfi, da ƙarfe, da ƙarfin halin bayarwa. Shi baya gaji da kyauta. A taƙaicen wannan haka za mu tsaya. An yi wa Malam Gwadabe, wan mahaifina. Shi Malam Gwadabe da yana riƙe da muƙami lokacin da aka sarkin Kano Sunusi Ciroma ya gaji ubansa, sai ya zama ƙasar Bichi duk a hannunsa take. Gabaki ɗaya sai aka ba shi, sai aka ce zai zama danja, gara a da shi Kano. Saboda an yi hakimi biyu kenan. Daga duk suna hannunsa. Shi ne aka dawo da shi, sai aka tura shi gidan Mofi. Daga gidan Mofi sai a nan ake koyon bokon, a nan kuma ake karɓar campus. Sai ya zama ya iya bokon, ya iya campus. Saboda haka shi fara wakilin sana'a a Kano. Galibin gine-ginen nan da su ƙofar gidan sarki, su ofishin shari'a, su abin duk shi ya yi su. Da titunan nan gani manya-manya. Sai rasa ya ga lallai sai a canja masa muƙami. Sai aka kai shi waje. Shi ya fara karɓar wakilci na waje. 1946. Ya shekara 2 a nan, daga nan kuma shekara 2 sai tafi Minjibir. Shi ma mun yi shekaru masu dama. Nan duk daga baya ma, bayan nan ma an dawo mun baro Minjibir ɗin mun komo Kumbotso. A nan ma aka haifi su Isa.
Allah ya taimake ka, lokacin da aka sanar cewar mai martaba sarki zai naɗa ka sarauta ta hakimci, ya aka ji da wannan al'amari?
Abin sai baka mamaki. Saboda ni shi ya faɗa min, ba aka ce ba ne. Shi ya faɗa min da bakinsa. Ina zaune a gabansa da daddare. Sai ya ce an kai maka takarda gidan sarki ta me kuma? Ya ce ta naɗa ka hakimi. Ai zan naɗa ka in Allah ya so cikin February. Ba kai maka ba don kuma wata 3 ya rage. To na maka albishir, in Allah ya so 5 ga February zan naɗa ka hakimi. To kaga wannan farin cikin ba zai iya ce in ka masa tashi, saboda babban farin cikin ba zancen ana nema. Kawai wani abu ne kawai kamar saukar wani abu. Ka san da wahayi da wani Allah in zai bayar sai a ji, ba gani ake ba, da wulacci haka ma irin wannan abu sai kamar sako min wani abu kai. Saboda haka in ce ga ma yadda nake ji, ba zan iya bayyana maka farin cikin da gode wa Allah da yawa addu'ar da zai wa wanda ya faɗa mun a cikin, da kuma ni kuma addu'ar da nake masa. Ina san tun daga wannan rana Allah yana sane, yana ji na, yana gani na, yana da ilimi a cikin al'amarin. Ban taɓa cewa daga wannan rana an kwana biyu ban masa addu'a ba. Ni ban taɓa son wannan ranar ba, ko da ban da lafiya. Saboda abin da ya mun Abu ne wani muhimmi da Sarkin Kano Alu shi ba mayaƙi ne a lokacin ba. Dan sarki ne kawai. Kuma aka zo aka masa wata ina shi ne ƙarami a cikin 'ya'yan Maje Karofi. Ba wai na ƙasa can ba, amma yana ƙarami ƙwarai da gaske. Ko bai rayu a rayuwarsa a cikin Kano ba, yana Rijiyar Zaki. Rijiyar Zakin nan uwarsa ce ta saya masa, ba gida ne aka yi sarki ba shi ko aka ba, a'a, sai ta yi tun daga ƙofar Rijiyar Zaki sai da ta haɗa da iko kan kwanan nan ta zuwa Ungogo. Kan kwanan nan. Wato wannan tanadin da aka masa, an tanada masa ne don ya karatu. Su babban abin da suka gada karatu. Ai ya kai shekara 48 da kwanaki da rabon Ɗan Maje sarauta. Don muna Kumbotso aka sake mai da mu Minjibir, abin da ma mu taɓa yi ba. Shi ma muna da kowane abu na da tarihi a cikinsa. Sai Allah ya ki wani irin abu ya haska fitila. Sai mun koma Minjibir. Don Minjibir mun taso a da cewa mun laifi. Kyau Ɗan Maje laifi. Sai kuma ya dawo Kumbotso kurkukun 'yan sarki. Maimakon ya zama kurkukun a gwanzo sai zama fita alhairi. Sai aka sake mai da mu Minjibir. Daban za a haife su, za kuma a rayu da zaman da za a yi na Kumbotso.
To Allah ya taimake ka, gashi har an zo gaɓar an samu gunduma wacce ake jagorantar al'umma a halin yanzu. Daga lokacin da aka je garin Sharaɗa zuwa yau, irin gudunmawar da aka ba wa al'umma, Allah ya taimake ka.
Wato na je da burin zuciyata duk abin da ya ɓaci sai na gyara shi. Saboda haka farkon gudunmawata da mutanen Sharaɗa, na zo ba neman kuɗi na zo ba. So nake mu tare mu da su mu gina Kumbotso, mu gina Sharaɗa. Abin da na fara yi ƙoƙarin ba wani garari da aka kai tsanani mai mugun tarihi irin rigimar Malam Uba, Shehu Uba Sharaɗa da mutanen garin ko da malaman garin ko da waɗansu garin. Ni kuma ce sai mun gyara wannan abu. Abin ya shekara kusan shi da ginin gun ya shekara ya ce da yake faɗa mun 35. Amma da rigimar da ta ɓaci tsakaninsa da malamai da waɗansu a garin ya kai shekara 25. Shi a ra'ayinsa shi ne taimako gun sarki, sarki ba shi filaye, sarki ne kuma ya rinƙa rubuta masa takarda da kansa, ya je ya samo kuɗi aka zo gina da kansa a yadda yake faɗa mu. Saboda haka ne me zai hana tun da rigimar nan an mata wani suna, amma ba shi ne ciwo ba, shi ne ciwon ba. Ana kiran masallaci saboda an ce kiran su duk musulmi sai hankalin sai kuma kan masallaci. A ba su masallacin rigima ba. Makarantar nan ita ce rigimar. Dan nan ne za a samu kuɗi ko nan ake samun kuɗi. Sai ya kasa ya ba su wani kashi, su kuma su ɗau wani kashi. Shi kuma yana ganin shi ya abinsa. To tun da shi abinsa, to akan haka ake shari'a da shi. Sun zauna a kotu sau 100 da wani abu. Amma yanzu shaura bakwai ya rage musu. To a shi muka ƙoƙari mun har an zo mun samu wani mataki wanda ba a taɓa samu ba. Kowane shekara 20 bai je masallacin ba. Amma da na shigo, wanda duk ake rigima da shi ya zo masallaci sahu na ɗaya, na biyu, na uku. Waɗanda suka daina zuwa masallaci ne. Saboda haka mu ni a wajena sulhu ya inganci. Abin da aka ce za a yi ba zai yiwu ba. Ya yiwu ni a gona. Wanda za a faɗa wa bai yadda an faɗa masa ba, wanda zai ji ya ƙi ji. To ya kake ganin za a yi? Wanda za a faɗa magana bai yadda an faɗa masa magana ba, wanda zai ji kuma ya ji, ya ƙi ji. Tinja-tinjan nan an yi ta ba wai nan ce tinja-tinjan ba. Ai an so mutum daga zamanin Bello. To shi Sarkin Kano Allah ya taimake shi. Allah ya tsaya masa cikin lamarinsa. Muna masa addu'a.
Allah ya ba shi haƙuri, saboda ya shiga mataki mai wahala. Shi arziki babu abin da yake da ake ce rigar ƙaya, wannan ai dama da wata ƙaya ma ba irin ƙaya ce ba. Ƙaya ce irin ta wata ta musamman. Kuma an samu rashin fahimta. Su waɗanda suke riƙe da abin, maimakon su gode wa Allah. In Allah ya baka abu, abin da ya rage maka kawai ka gode masa. Mun zo wani lokaci wanda ni a wajena kusan na ƙarshe. Ni shekara 80, 88, na shekaru suna da yawa. Ga waɗansu abubuwa za ka ta ganin abubuwa da yawa, ga shi nan wani gani. Amma harkar gidanmu Allah ya sauƙaƙe. Kawai ba ta duk wanda yake da hankali, duk wanda yake hankali, abin da zai ce Allah ya sauƙaƙe, duk bala'i ne na gida. Saboda abin ya haɗa da rashin, ina ganin waɗansu ba su yi wa kansu gata ba, ko kuma su ba su shawara ba su yi masa gata ba. In mai baka shawara faɗa maka abin da za ka tsira a gun Allah. Dan da Allah ya jarabe ka da abu, ya ce ka mai da abin gunsa. To da ya jarabe ka, kai kuma kace baka yarda ba, kaka su ka ja yadda Allah. Wai za a samu musibar qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba a yarju gun Allah ba. Sai kuma aka ce ba a yarda ba. To da wa ake jayayya? Saboda haka abun ne abun tausayi ne. Mutane ne halakakku suke neman su halakar da mutum ya halaka. Ya rasa biyu, ya rasa duniya, ya rasa lahira. Don da abin da za a ce da Allah, Allah shi ke jarraba. Ina sanar da abin da kowa ke ciki.